A sai da don ke ma ki taimaka musu. Allah ya taimaka.
Ƙananan hukumomin Maru da Bungudu na sahun gaba cikin yankunan da matsalar tsaro ta fi wa ta'adi a jihar Zamfara tsawon shekaru, lamarin da ya haifar da tarin 'yan gudun hijira, musamman mata da matasa da ƙananan yara. A wani ɓangare na ƙoƙarin mara wa ƙoƙarin gwamnatoci na rage raɗaɗin wannan matsala, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu da Maru, Alhaji Shehu Ahmad Sarkin Fulani, ya bullo da wani shirin horar da sana'o'in hannu ga waɗannan dangogin al'umma daga yankunan ƙananan hukumomin biyu da manufar samar musu da takamaiman hanyar dogaro da kai, inda jimillar mutum 10,000 kawo yanzu suka amfana ƙarƙashin wannan tsari. Ba da jimawa ba ne ɗan majalisar ya samar da kayan sana'o'i da suka hada da kekunan ɗinki da injinonan markaɗe ga rukuni na baya-bayan nan na mata da magidanta su 150 da aka baiwa horo ƙarƙashin wannan tsari.
Na samu injin. Gaskiya na gode, Allah ya ba da lada ga wannan mutumi da ya bani wannan taimako.
Mun ji lakca daga mutane daban-daban domin ta yadda ya kamata kowane duk wanda ya amfana da wannan abu ya san ya tsaya ya amfana da shi, ba ya saida ba.
Babban makasudin shirin ba da tallafin kayan sana'o'in ga mabukatan da yi shine rage raɗaɗin fatara da ta yi katutu, musamman a matakin yankunan karkara.
An ƙaddamar da irin wannan training ga mutane kala daban-daban daban. Jama'a, muna wa junanmu murna da Allah ya ba mu irin wannan ɗan majalisa wanda yake da mu da yake wakilta muna cikin zuciyar shi. Allah saka mashi da alheri.
Idan kowa na da abun yi, za ku ga cewa wai matasanmu ba za su shiga zaman banza ba har su kai ga shaye-shaye ko su shiga cikin ta'addanci ba.
Waɗanda suka fito nan daga cikinmu daga gundumar a Mutunji a wanda ɗin ward Ɗan Sadau Emirate, an je an kai a sojoji fiye da 50 zuwa 100, an rarraba suna nan suna aiki, an samu sauƙi ga yawan attack na bandit.
An dai shata ba da irin wannan tallafi ga rukuni na daban na mata da matasa daga yankunan ƙananan hukumomin biyu nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.